شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك مما لا نعلم. ‘Yan uwana maniyyata, ina sake mana maraba da sake dawowa a wannan shiri namu mai albarka. A yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ziyarar Madina. Ziyarar Madina al'amari ne wanda yake mashru'i a cikin addinin Musulunci. Ziyartar Madina ibada ce. Ziyarar Madina ƙauna da soyayya ta Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ita take jan zukatan mutane zuwa ga son ziyartar wannan gari. Wannan gari na Madina yana da falala mai girman gaske a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma gari ne wanda Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin shi. Ƙaunarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce ta kai matuƙa wajen ƙauna, wato kiyaye dukkanin abin da ya yi hani zuwa gare shi, da kuma ƙoƙarin aikata abin da ya yi umarni da shi, da kuma nisantar abin da ya yi tsawa a kan shi. Ziyartar Madina ba shi da alaƙa da abin da ya shafi aikin hajji, shi ma abu ne mai zaman kansa. Garin Madina gari ne mai falalar gaske, gari ne harami ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisinsa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sanya garin Makka ya zamo harami, ya ce ni kuma na sanya garin Madina ya zamo harami. Garin Madina gari ne mai falalar gaske wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani da yin duk wani abin da yake na ta'addanci a cikinsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa duk wanda ya zauna a garin Madina ya aikata wani abu wanda yake na ta'addanci ko abu na laifi mai girman gaske, ko ya ba ma wa mai aikata wani abu na ta'addanci mafaka, to yana da tsinuwar Allah Maɗaukakin Sarki da mala'iku ma, haka da mutane baki ɗaya. To ashe garin Madina falalarsa tana da girman gaske. Ai Allah subhanahu wata'ala ya sanya garin Madina gari ne wanda yake mai falalar gaske. Saboda haka mutum ya kiyaye, wanda in har mutum ya ba ma wa mai ta'addanci mafaka a wannan gari ko shi ya aikata, to Allah subhanahu wata'ala ma ya ce ba zai karɓi sallarsa ta nafila ba, ba kuma zai karɓi sallarsa ta farilla ba. Yana daga cikin falala da girma na garin Madina shine girmama sha'anin mazauna garin Madina. Mutanen Madina mutane ne da suke masu falala ƙwarai da gaske, wanda ana so in har mutum ya samu zuwa ziyartar wannan gari ya muhimmanta mutanen Madina, wanda ta kai ga hadisin Jabir ibn Abdullah ya zo da cewa duk wanda ya tsoratar da mutanen Madina, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsoratar da shi. Akwai gurare a cikin garin Madina wanda suke gurare ne wanda suke da nassi kai tsaye na mutum ya je ya ziyarce su. Alhazai ko kuma in ce masu ziyara sukan yi ta yawo su yi nan su yi nan domin ziyartar waɗansu gurare, wanda wani gurin ba za ka ce ma mutum kar ya je ba, amma akwai gurare wanda suke ɗauke da nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwaɗaitar a je a ziyarce su, wanda in mutum ya je ya ziyarce su, na farko ya sa ran cewa ya yi ibada ne, saboda ya yi ne domin matsala abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a je. Sa'an nan baya ga haka ya ji a ransa cewa yana da gwaggwaɓar lada in har wannan abin ya yi shi ne domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Guraren da suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a je ziyararsu a garin Madina shine guri na farko, masallacinsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisinsa yake cewa la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Kada mutum ya shiryi guziri ya shirya domin tafiya zuwa ga wani masallaci da sunan ibada sai zuwa ga masallatai guda uku kacal.
Ya ce na farko Masjidul Haram, shine masallacin Makka, wato haram kenan. Sai masjidul, ya ce wa masjidi hadha, da masallacinsa, wato masallacin Shabbaki na Madina kenan. Ya ce wa Masjidul Aqsa, da kuma masallacin Qudus wanda yake garin Falastin. Wayannan masallatai su kaɗai ne a doron ƙasa suke da lasisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai iya tashi ya yi ɗebi guzurinsa tafiya ta musamman ya tafi domin ziyartar su. Guri na gaba wanda yake mashru'i a ziyartar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ce, yanayin yadda ake ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan ka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka shiga, akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa mutum ya yi ta kafin ya shiga cikin masallaci. Bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik, a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa bisultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Mutum zai shiga masallaci da kafar dama. Sannan in ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana so mutum ya kasance cikin natsuwa da kiyaye alfarmar masallaci, banda ɗaga murya, wanda akwai lokacin da wasu kawai suna ɗaga murya a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya sa a nemo su, yake cewa da a ce mazauna garin Madina ne to sai ya musu bulala. To kaga wannan kuskure ne ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka dinga ɗaga muryarka, ka dinga ɗaga muryarka ɗagawar da zai zama na cewa ka keta alfarmar wannan masallaci mai albarka. Sannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga gare shi cewa idan kai sallah a cikin masallacinsa sallah guda ɗaya, tana da fifiko akan yin sallah a wani masallacin kamar ka yi sallah 1000. Wato kamar idan ka zo kai sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallah ƙwalli ɗaya tana matsayin sallah 1000. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tana matsayin salloli guda 1000. To saboda haka mutum ya kiyaye idan ya shiga wannan masallaci ya natsu, ya tsaya ya abin da ya kai shi, kar ya zama na cewa yana ɗaga muryarsa yana yin abubuwan da basu dace ba saboda kare alfarmar wannan masallaci. Sa'an nan idan mutum ya shiga masallaci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da cewa idan ka shiga masallaci kada ka zauna sai ka yi raka'o'i guda biyu wanda ake kiransu da suna tahiyyatul masjid, gaisuwar masallaci. To wannan gaisuwar masallacin ana so in mai yiwuwa ne mutum ya yi ta a cikin rauda. Rauda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin gidansa da mimbarinsa, ya ce rauda ce, wato dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. To ana so in har mutum ya shiga masallaci ba zama zai yi ya jiraci layi ba, to kai tsaye an fi so mutum ya samu ya raka'o'in nan guda biyu a cikin rauda, wato gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, ya samu ya wani raka'o'i a cikin raudatu sharifa. Idan har mutum ya yi salloli, ya yi raka'o'i guda biyu a ciki, to ya gama da ziyartar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai insha Allahu ta'ala a shirinmu na gaba za mu yi bayani yanda ake ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.